Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
A ranar Asabar 4 ga watan Mayun shekara ta 2024, Sarkin Lafiyar Bare-bari tsohon Mai Shari'a Sidi Bage Muhammad ya gudanar da gagarumin taron bikin murnar cika shekaru 5 kan karagar mulkin masarautar Lafiyar Bare-bari ta jihar Nasarawa. Manoman tumatir a jihar Katsina na kokawa kan yadda za su dawo da kuɗin da suka zuba a noma sakamakon faɗuwar tumatirin a 'yan kwanakin nan. Daga ƙetare, zuwa ƙarshen watan Maris na bana, ƙasar Sin na da jimillar kamfanonin samar da kayayyaki 3,629 da ke sayar da hannayen jari a kasuwar hannayen jari ta cikin gida. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 27 ga watan Shawwal shekara 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan Mayun shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Sadiya Abdulrahman Ibrahim. A ranar Asabar 4 ga watan Mayun shekara ta 2024, Sarkin Lafiyar Bare-bari tsohon Mai Shari'a Sidi Bage Muhammad ya gudanar da gagarumin taron bikin murnar cikar shekaru 5 kan karagar mulkin masarautar Lafiyar Bare-bari ta jihar Nasarawa. Taron da ya samu halartar manyan sarakuna daga kowane sassa a faɗin Najeriya. Da yake jawabi a wurin taron, Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya ce wannan taron ya nuna wa duniya cewa sarakuna suna ƙoƙari wajen tabbatar da Najeriya a matsayinta na dunƙulalliyar ƙasa. Sultan ya ce a wannan taron sarakuna daga sassa daban-daban na Najeriya sun halarta domin nuna farin ciki da tabbatar da zaman lafiyar Najeriya. Sarkin Musulmi ya ce sau da yawa mutane suna zagin shuwagabanni sun ce ba sa yin aikin komai, alhalin lokacin da ake aikin mutane suna can suna barci. Manoman tumatir a jihar Katsina na kokawa kan yadda za su dawo da kuɗin da suka zuba a noma sakamakon faɗuwar tumatirin a 'yan kwanakin nan. Manoman sun ce sun kashe maƙudan kuɗi wajen sayo injinan ban ruwa da na kashe ƙwari da taki da sauransu. Malam Halliru Sani wani manomi ne a garin Tafoki da ke ƙaramar hukumar Faskari ya ce a wannan shekara abin da suka sa rai shine samun kuɗaɗe masu yawa, inda manoma da dama suka kaucewa noman saboda rashin jari, saboda tsadar man fetur da taki da sauran kayayyakin amfanin gona. Da yawa daga cikinmu za su gwammace mu je mu haɗa da noman kabeji. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tasha albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, zuwa ƙarshen watan Maris na bana, ƙasar Sin na da jimillar kamfanonin samar da kayayyaki 3,629 da ke siyar da hannayen jari a kasuwar hannayen jari ta cikin gida. Galibin kamfanonin da ke ƙasar Sin na mayar da hankali ne ga ɓangarorin da suka shafi samar da kayayyaki da watsa bayanai da tsara manhajoji da hidimomin fasahar sadarwa da sari da sayar da kayayyaki. Zuwa ƙarshen watan Maris na bana, kamfanonin da aka yi rijistar sunayensu a kasuwar hannayen jari ta birnin Shanghai sun kai 2,272 da kuma 2,851 a kasuwar hannayen jari ta Shenzhen. Sai dai kuma wasu 247 da aka yi wa rajista a kasuwar da ke birnin Beijing na ƙasar Sin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa a ranar Asabar 4 ga watan Mayun shekara ta 2024, Sarkin Lafiyar Bare-bari tsohon Mai Shari'a Sidi Bage Muhammad ya gudanar da gagarumin taron bikin murnar cika shekaru 5 kan karagar mulkin masarautar Lafiyar Bare-bari ta jihar Nasarawa. Manoman tumatir a jihar Katsina na kokawa kan yadda za su dawo da kuɗin da suka zuba a noma sakamakon faɗuwar tumatirin a 'yan kwanakin nan.
Daga ƙetare kun ji cewa zuwa ƙarshen watan Maris na bana, ƙasar Sin na da jimillar kamfanonin samar da kayayyaki 3,629 da ke sayar da hannayen jari a kasuwannin hannayen jari ta cikin gida. Karin maganar mu a yau cewa yake, cinnaka in tunawa ba rowa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Sadiya Abdulrahman Ibrahim nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tasha albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.